Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina kashi na shida. A ƙarshen kashi na biyar mun tsaya ne a inda aka ga watan Ramadana, inda Aminatu ta tashi tana addu'ar ganin jaririn wata. A take mijinta ya hauta da masifa tare da mahaifinsa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na durƙusa na ce, a yi min afuwa, ba zan sake ba, in Allah ya so. A zuci kuwa na ce, shin akwai abin da ya fi jahilci duhu? Wani a tunanina tunda ko kusa ba sa son gyara, to in riƙa yi a aikace ko Allah zai sa su hankalto su gyara wani abun. Sai dai kash, nakan manta wanda ya yi nisa ba kasafai yake jin kira ba, musamman gyara cikin waɗanda duhun kai ya yi musu da baibayi. Ana fara azumi da kwana 2 kacal Anty Aliya ta kawo min ɗan madaidaicin firiza haɗe da stabilizer don ƙara masa ƙarfin wuta da sauran tarkacen da za a fara wannan sana'a. Hatta da ruwan leda fiye wata jaka 20 aka sauke min. Na yi murna, na yi rawa, na yi juyi a tsakar ɗakina yayin da mata du'a'in gamawa. Mutanen gida suka yi cirko-cirko a ɗan ƙaramin baranda ta suna kallo, amma babu wacce ta buɗe baki ta ce Allah ya sa albarka sai Gwaggo Habi. Dan Ladi ma cewa ta yi, tabɗijan, ma ga yadda za a yi cinikin ruwan sanyi da irin rashin wutan da muke fama da shi yanzu. Gwaggo Dudu ta ce, gasa ce dai wannan, ba ta ga waccan yarinyar maƙwabciyarmu ta yi cinikin ƙanƙara bara ba? Shi ne ita ma ta yo roƙo, wa ya sani? Jummai ta yi tsaki, in dai kishin kasuwanci ne, wallahi ko ƙishi zai kashe ni, ba zan sayi ruwan sanyi a gidan nan ba, can inda na saba saye zan aika. Anty Aliya ta bi kowaccensu da kallon takaici ta amsa, kun san ita sana'a ba domin mutum ɗaya ko biyu ake yin ta ba. Idan wani bai saya ba, su saya, su ai abun na Allah ne, idan kuma ya lulluɓa wa bawansa bargo, babu wanda ya isa ya yaye masa. Gwaggo Dudu ta hasala da jin kalaman anti ta dube ta, baƙar magana ce kike gaya min daga faɗin gaskiya? Anti ta yi murmushi ta amsa, ko alama da azumina a baki me zai kai ni? Amsa ce dai na bayar. Kai kai, ‘'ya'yan nan me ake yi a tsakar gida haka? Baba Haladu ya shigo yana gyara babbar rigarsa. Gwaggo Dudu ta yi farar ta fito ta nuna masa ƙofar ɗakina. Wai firiji ne sarakuwarka ta je ta samo. Kafin ya yi magana, anti ta gyara hijabi ta fito daga waje ta ɗan risina ta gaishe shi. Nan take ya washe baki, ashe kuwa gaskiya ne, ai tunda na yi tsinkayi da motarki, na ce Hajiya ta leƙo gidan nan kenan. Anti ta ce, eh, na shigo in kawo wa Aminatu saƙon babanta ne. Ya ce ya gaji da zaman banzan da take yi. Wannan kuwa zai taimaka a rage wani abu ga kuma samun lada don dole ta rinƙa baka ruwan sanyi kana sha. Baba ya gyara tsayuwa, kai madalla, Alhaji kam ya yi tunani. Har dai cikin wannan ɗan karen zafin ranar da muke manya afka cikin ƙanƙara, amma na yi murna da farin ciki Allah. Anti ta ce, amin amin, don Allah ka taimaka ka yi wa mijinta bayani, don na zo baya gida kuma bai san za a kawo ba. Ga mamaki baba ya sake faɗin, kar ki damu, babu komai, wannan abu ai mu aka yi wa sassauci. Bara ƙanƙarar 100 ko 80 nake saye duk rana saboda ƙishi. Anti ta ɓalle jakarta ta ciro 2,000 ta miƙa masa, ga wannan a sayi sukari. Ya miƙa hannu ya amsa yana faɗin, kuma dai Hajiya ba a gajiya, to madalla madalla mun gode. Basu 1,000 ɗaya ta miƙa wa su Ladi, kowacce ta karɓa tana wangale haƙora. Baba ya ce, to Hajiya na koma ƙofar gida sai kin fito. Ta ce, ai yanzun nan zan yi sallama da Amina ne in fito in kama hanya. Ta sake dawowa ɗakina tana murmushi. Haɗa rai da ta lura na ɗanyi ta gargaɗe ni, kar ki fara, kar ki fara ce mun dan me na yi musu alkhairi. Na yi ajiyar zuciya na ce, gani na yi mutanen nan ba ƙaunar ci gabana suke yi ba. Kina ganin yadda suke yin hassada da baƙin cikin su ƙiri-ƙiri. Anti ta ce, to sai aka ce kar ka yi wa maƙiyinka alkhairi? Bari in tuna miki idan kin manta ne. Alkhairi shine makamin karya ƙarfin maƙiyi a koda yaushe. Yes, na ji na gani kuma ba zai sa su canza ba, amma ke ɗin kin fi su har wajen Allah, kin kuma nemi tsari daga dukkan sharrinsu. Hassadarsu kuwa shine matakin arzikinki. Ki ƙara haƙuri.
Da kuma ayar Allah, ki ga rufin asirin da Allah zai yi miki. Ki ƙyale mahaukata. Ni yanzu na fi jin mijinki ma don tsiyar na gare shi. Haka ne kam antina, yana iya yin sanadin da zai sa na maida firizan nan wallahi. Ta gyaɗa kai, wannan karan a shirye nake in jajirce don ganin kafuwar sana'arki. Idan ma ba rashin tunani ba, wa yake morar sana'ar mace idan ba miji ba? Ni zan tafi, ki kira ki faɗa min yadda kuka yi. Ba na son in yi karambanin kawo mai haɗawa. Ki ce ya nemo mai haɗawa ki biya ladan aikin. Ta sake ɓalla jaka ta fito da 5,000. Amshi ki aje a hannunki mu ji yadda za ta kaya. Anti ta fito ta barni ina share wasu hawayen daɗi da ke fito min da murna ta farin ciki da ba ni da tabbacin daɗewa cikinsu muddin mijina ya dawo ya taras da zancen firizan nan. Sai gab da kiran sallan mangariba ya shigo gida, da yake yau azumin farko ne ana ɗokinsa, ya sayo kayan marmari cike da leda. Na yi hanzarin barin yankan ganyen latas ɗin da nake yi na je na amso, ina masa sannu. Ya amsa ya shige ɗaki. Na koma waje inda muke ta hada-hadar haɗa abincin buɗe baki, na miƙa wa Jummai kayan marmarin na ce ga waɗannan. Ta kaɗa kai, a'a gara dai ki gyara da kanki, kin san ban iya salon da kike iyawa ba wajen yankawa. Miƙo min latas ɗin in ƙarasa gyarawa tunda ni zan haɗa kwaɗon. Na yi murmushi tunda na san neman zance take yi, ban ce komai ba. Na ɗauko ƙaton bahona na wanke-wanke da yake kife na zuba ruwa tare da barbaɗa gishiri cikin ruwan. Sannan na saka kankana, lemu da abarbar na shiga wanke su ina tsame su a faranti. Ladi da Jummai suka kalli juna lokaci guda Jummai ta fara, kin ga dalilin da yasa na ce ba zan iya yankawa ba kenan? Wai a ce komi za mu ci a gidan nan Amina sai ta sa gishiri ta mummutsuke su. Haka kike hatta kuɓewa ɗanya baki barta ba balle kabewa don martabar lafiya. Ladi ta amshe, ina ruwan duba gari malaman tsafta. Kwalan gwatsan Amina na neman ya wuce wuri. Kin ga ya ci a ce ta gama yanka su tun da ana gab da shan ruwa, amma ta zauna tana wanke abin da za a ɓare a zubar da ɓawon a banza. Na sake yin murmushi a zuci na ce rashin sani. A zahiri na ce ba sa gishiri kayan marmari kafin a ci yana kore mutum daga ɗaukar cututtuka, misali idan kayan na ɗauke da wasu ƙwayoyin cuta, wanke su da ruwan gishiri kaɗan na taimakawa wajen kashe waɗannan ƙwayoyin cutar da idanunmu ba sa gani ne. Kin ji dalilina? Daga nan Gwaggo Dudu ta ce, tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗe, shekarun nan da muka yi muna shan kayan marmari da cin kayan lambu cuta bata kama mu ba sai yanzu. Ladi ta ce, fata na gari lamiri ne, ya dai ƙare bisa kanta. Tsinkayar kiran sallar da aka fara ya katse zance, sai murna da tururuwar shigowar mazan gidan haɗe da yara. Kowa ya shigo ya sa hannu ya ɗauki ledar ruwan sanyi ya kafa baki, sai ya zuƙe tas ya ajiye, ya koma kan kayan marmari, ya ɗiba wanda zai ci, kuma duk suna tsaitsaye babu wanda ya tsuguna balle ya zauna. Shin ina batun addu'ar da annabin rahama ya koyar da mu mu yi yayin buɗe baki? Na ɗan ja jiki na koma ɗaki na ɗebo dabino a hannuna tare da zubo ruwan zafi a kofi na fito na zauna daga gefen ƙofar ɗakina. Na kuskura baki na karanto addu'ar buɗe baki tare da kwararo addu'o'i ga iyayena, mijina, ‘yan uwana da ɗiyata da ni kaina. Sannan na tauna dabino na cinye na kurɓi ruwan ɗumi a hankali. Bayan mazan sun fita sallah, ni ma na hanzarta ɗaura alwala na shiga ɗaki na gabatar da tawa. Har na yi na gama, su Gwaggo da su Ladidi na zaune bisa tabarma suna aikin cin abinci, wai a cewarsu ci na gaba da sallah. Ba jimawa mazan gidan suka shigo suka kafa nasu dandalin a gefensu bisa ƙatuwar tabarma da aka shimfiɗa musu. Mu kuma da yara muna zazzaune bisa guda. Kowa sai da ya take cikinsa tab da nau'ikan abinci da muka dafa don a gaskiya in dai azumi ya zo to cefanen da Baba Haladu yake yi na daban ne. Shi baya da ƙeta wajen ciyarwa, bai da ƙyashin ci da iyali don yana gudun a ce mishi sun gani a duniya suna kwaɗayi. Shi baya ƙaunar a ce ya gaza saboda tsabar zuciya, saɓanin halin ɗansa mijina Haruna. Bayan mun yi wa juna barka da shan ruwa, hira ya koma kan yadda za a rinƙa fita ashan. Saboda akwai masallaci a gefen gidanmu, yawanci duk matan unguwa fita suke zuwa masallaci sallah. Idan an fara sallar dare ma haka, wato tahajjud. Da rana kuma a rinƙa fita zuwa sauraron tafsir. Gwaggo Habi ce ta tambaye ni Da ke me yasa ba kya son bin mu fita sallah masallaci? Na amsa, Goggo, na dai fi ra'ayin in zauna cikin ɗakina in gabatar da sallolina. Inda da ɗayanmu ne ta gabata fita da ta fara mita tana nuna mana sani, ko halal laifi ne? Na gyaɗa kai, ni ban ce laifi ba ne Goggo. Ƙwarai yana da kyau mace ta je masallaci ta yi sallah mana, muddin za ta bi ƙa'idar da addini ya gindaya mata akan zuwa. Ma'ana za ta rinƙa shiga ta kamala, ta suturta jikinta, babu shafa ko turare. Sannan don Allah za ta je, ba za ta rinƙa fita ne don ta ga wasu na zuwa ba. Allah ya sa ga Habi, ba fa wannan shekaran Amina take ƙin zuwa masallaci da wajen tafsiri ba. Ko sallar dare ma kin ga ta taɓa zuwa tun da aka kawo ta gidan nan. Na gyara zama na ce, wa'azi ko tafsir da kuke magana, na fi ƙaunar in zauna a gida in rinƙa sauraron su a rediyo da in fita in tsaya tsegumi da wasu kan hanya ko in je cin kasuwa. Kuna gani yadda mata suka mai da zuwa tafsir ɗin nan wajen gasar gwada tsadar tufafi da aka sanya. Wasu sana'a kawai ke kai su. Wata ba ta tashi saya da sayarwa sai watan azumi ta tsira kai kayan sayarwa wajen wa'azi tana kasa hajarta ana siye kamar don a rabu da akuyar ɗaure ta samu saki, kullum za a fita zuwa wa'azi. Wasu ko da yawa sai sun yi biye-biyen gidaje, idan an taso ba a komawa gida kai tsaye, kuma ba tare da izinin miji ba. Wasu bisa titi za ku ga sun tsaya suna hira, wai kuma an fito daga sauraron malam. Ina da tabbacin da za a tsare yawancin matan da ke tururuwar zuwa tafsir, ƙalilan ne za su iya bayanin abin da suka saurara, balle ya amfane su. Batun sallar dare ma, wallahi Goggo na fi son in nutsu cikin ɗakina in don su ma ana samun masu fita don kawai a ce sun je, kuma ma dai mace an ce ta yi sallah cikin ƙwaryar ɗakinta ya fi lada. Kina da taki gaskiyar a nan, ni ma ina takaicin ganin yadda wasu ke yawan surutu yayin da ake wa'azi, cewar Goggo Habi. Ladi ta ce, kin ga kuwa ni na ɗauri aniyar saro 'yan kuloli da cokula in rinƙa duk da zagin da Amina ta gama yi na masu sai da kayan, in ji Jummai. Ina ruwana da shiririta? Kowa ya iya allonsa ya wanke ya sha abinsa. Har muka yi surutunmu muka gama, mazan ba su sa mana bakinsu ba, don su ma hirarsu suke yi. Har aka kira sallah suka miƙe suka fice masallaci. Ba su dawo ba sai misalin ƙarfe 9:30, lokacin kuwa na idar da sallata ta isha na ɗora da tarawi da yake na shimfiɗa Ummi tana bacci. Haruna ya shigo yana jan ya faɗi sharaf a kan kujera da ƙarfi. Na ɗago cikin sauri na tambaye shi lafiya dai? Ya ja tsaki tare da kai hannu yana murza ƙafafunsa. Gaskiya zai yi wuya in iya ci gaba da fita masallacin nan sallar alkareji. Na kalle shi a tsorace na ƙara tambaya, ba ka da lafiya ne? Ƙalau nike, ba zan iya jure tsayuwar ba ne kawai, don da alamu sabon liman ɗin nan da aka kawo bai da tausayin tsoho balle yaro. Baki ji dogayen surori da ya rinƙa karantowa ba. Duk ya sa ƙafafun mutum sun yi sanyi. Miƙo min man aboniki. Nan take haushinsa ya kama ni, na gyaɗa kai, subhanallah. Ni kuwa har daɗi nake ji ganin watan ibada ne da ƙarin samun lada. Na ji an ce saukar Alƙur'ani za a yi bana. Ya zaro ido, sauka? Ƙwarai kuwa, kaga za ku samu lada mai yawa. Don Allah ya isa haka, na riga na ce ban iya tsayuwar nan. In ya zama dole in yi jam'i sai in tafi masallacin can da suka ƙara sallah da wuri, ban tsayawa inda dunduniyata za ta yi kamar za ta tsinke. Na girgiza kai, an dai ce ka yi amfani da lafiyarka tun kafin rashinta ya riske ka. Haka nan yarinta ka yi amfani da ita tun kafin tsufa ya riske ka. Shekarunka ba su kai wanda zai ce bai iya tsayuwar sallah ba. Sannan uwa uba Allah ya wadata ka da lafiya, ashe ba za ka yi ƙoƙarin samun wannan tunda har Ubangiji ya yi mana baiwar tsawaita rayuwarmu. Mun ga watan, wasu fa jiya suka rasu. Mu da Allah ya raya ba mu da tabbacin za a gama azumin nan da mu. In an gama muna da yaƙinin kaiwa baɗi ne? Don haka daurewa za ka yi ka sa wa zuciyarka juriya, sai Allah ya taimaka mana mu yi ibadodinmu da addu'ar samun dacewa da rahamarsa. Kin gama wa'azin? Me zai hana ki ɗinka zumbula-zumbulan hijabai da wannan baƙin ƙyallen da ustazai ke rufe fuskarsu ki fara bin ƙauyuka da gidaje kina da'awa? Amina, na sha faɗa miki ki nisance Yi min shishshigi cikin al'amurana. Ke ɗin kin isa ki yi min abin da ban yi niyya ba? Ladan nake maka kwaɗayi. Idan ki hana in an kasa in kwashi nawa maganar banza kai, shin halan an ce kabari guda za a turbuɗe mu. Na ja dogon numfashi cikin ajiyar zuciya na ce Allah ya baka haƙuri. Gyara ba ta zama ɓarna. Ya ballo min harara. Na rantse in kika kuma yi min maganar wofi, zan tattaka ki cikin kina ji na jemammiya da ke. Sanin ba ƙaramin aikin shi ba ne ya aiwatar da abin da ya furta. Na matsa nesa da shi ina sauke numfashi a hankali. Allah ya haɗa ni da jaraba. Wannan garwar da na gani bakin ƙofa fa. Na dawo hayyacina na ji tambayarsa, ban yi rowar amsawa ba. Firiza ce Baba Hamza ya aiko min, Anti Aliya ta kawo min in yi sana'a. Kenan kin shirya biyan kuɗin wuta duk wata ko? Na yi kasake. Shaf na manta karan battan da muka taɓa yi farkon aurena da na sayo injin ɗin markaɗe. Kai tsaye ya ce ba zan haɗa wutan injin da na sai dai in ko zan sa mita ta daban in rinƙa biyan nawa kuɗin wutan. Yau fa ake yin ta, kaico. Sati guda muna ‘yar tsama da mai gidan saboda ya kafe kan ra'ayinsa. Ni kuma na kasa ɗaga waya in kira anti in shaida mata halin da ake ciki yadda muka rabu. Ko da ta kira ta tambaya an haɗa firiza, ban na faɗa mata gaskiyar lamarin. Cewa nake yi, addu'a na dukufa yi cikin wannan watan mai alfarma ina ta kai kukana ga Rabbi. Jagaba sarkin sarauta, fata na Ubangiji ya sassauto ya sakar min mara in yi fitsari ko na samu sassaucin ƙuncin rayuwa. Al'amarin Haruna rana ƙuna inuwa zafi, da wanne zan ji da shi? Ina tsoron kar haƙurina ya raunana in fara mishi rashin biyayya. Wallahi ina shakkar ranar da zuciya za ta kwashe ni in fanɗarewa wannan bawan Allah, yayin da wani ɓangaren ina tsoron gamuwata da Allah idan har na saɓa wa dokokinsa na ƙin yin biyayya ga miji. To abin dubawa shi ne, shi ɗin yana yin biyayya ga Ubangijinsa ne? Babu ruwana da wannan, tunda kamar yadda ya ce kabarin kowa daban, tabbas Allah ba zai kama wani da laifin wani ba, amma ina cikin yanayi. Addu'a na dage ina ibada, ina tsayuwar dare don kai wa Allah kukana. Ranar da tsiyarsa ta motsa, ƙiri-ƙiri zai hana ni sallar tahajjud saboda sai ya ga na tashi na ɗauro alwala ya ce a lokacin yake da buƙatata. Idan ma har na amince na sauke haƙƙinsa don ya ƙare ya ce min wai ya lura na duƙufa ina addu'o'i, to in sani a banza nake yi domin shi wai tun yana ɗan ƙarami aka ba shi rubutun tsari. Ya daɗe don haka na yi na gama, babu yadda zan yi da shi sai kallo. Nakan gyaɗa kai in share. Addu'o'i dai ba zan fasa ba, na kuma san wata rana Ubangiji zai amsa ijabarsa ta sauka a kan matsalolina. Cikin ikon Allah, Baba Haladu ne da kansa na ji yana tambayar ɗansa, wai har yanzu mai firijin can yake yi ba a haɗa an sa masa wuta ba? Haruna ya sosa ƙeya ya ce, Baba, kasancewa an ƙara kuɗin wuta kuma abin ga da ka gani shegen jan wuta gare shi. Baba ya mishi daƙuwa cikin bala'i ya ce, kai, ar, wace irin muganyar zuciya da nake jigilar siyan ƙanƙara ta 100 kullum fa, yanzu inda ka haɗa da ban samu sassauci ba, sakarai maras tunani. Haruna ya buɗe baki zai yi magana ya katse shi, ƙetar taka ta kawo gare ni? To na rantse da Allah sai mun sa ƙafar wando ɗaya da kai, sha-sha-sha, sauni. Baba ya rufe ido ya ta bala'in ƙwatar min ‘yanci a karo na farko. Ina daga cikin ɗaki yana ta rattafo masifa. Daga ƙarshe ya ce, yanzun nan nake son ka haɗa abin can tun kafin ranka ya ɓaci, ko kuma in tsame hannuna cikin harkar. Wallahi jin haka ya sa na duƙa na kai goshina ƙasa na yi cikakkiyar sujjada. Don wannan kam ba tantama addu'o'ina ne Allah ya amsa. Baba ya yi magana. Kafin magariba an jona min firiza ta, ni kuma na ƙara wanke ta tas na jera ruwan sanyi na haɗa da zoɓo na jera. Godiya na rinƙa zuba wa Baba Haladu bayan an sha ruwa. Shi kuma yana min godiyar zoɓo da ruwan sanyi da na ware masa. Nasa na kai masa na musamman. Cikin ikon Allah kasuwa ta buɗe nake yi, alhamdulillahi sai shukura ga lillahi. Halin mijina na nan na hana kuɗin cefane, ranar da Allah ya nufe sa da bayarwa kuma sai na yi ciko.
Na ce duk dai a tafi a haka, ai buƙatar maje hajji, sallah. Buƙatata ina da sana'a. Mahaifiyata da su anti kuwa sai taya ni murna Allah ya sa a ɗore suke yi. Ana gobe sallah Ummi ta tashi da zazzaɓi mai zafin gaske. Babu magana zuwa asibiti, don haka kemis na aika aka sayo min maganin zazzaɓi na yara na bata ta sha. Ta ji sauƙi kaɗan, zafin jikin ya sake dawowa. Haka muka yi shagalin sallah tana jin jiki har ta shanye 'yar kwalbar maganin paracetamol na yara, babu sauƙi. Jika ta zargade ta ɗura mata ruwan a baki. Ta murje mata. Gwaggo Dudu ta shiga yi min faɗar wai ni na ja don na cire mata ƙullin laya da guru da suka ɗaura mata a ƙugu. Na yanke zaren abawa da aka murza aka zira dutsen da wai duk a cewar su ni kuma da na san kullum rana ba ta fitowa ta koma ga Ubangijinta, ban tofe ya. Na kuma san ba waɗannan ƙulle-ƙullen ba ne zai tsare mini ita. Na kwance su na ajiye. Kwaso min abin da na ɗaura mata kika kwance saboda rashin ta ido. Ga shi nan garin gantalin yawon ki. Wa ya sani ma ko maye ne ya kama mata kurwa? Na tashi jiki ba ƙwari na kwaso guru da laya da kandun na zube mata. Ta kwasa tana ɗaura mata tana sababi. Ba ɗaura miki su ba ne, amma don kin raina mutane komi sai kin nuna mu ba mu waye ba. Sannu-sannu kanta na girma duk ta tsulance, hakan ya ƙara haddasa damuwata. Wai ga cuta amma ba za a nemi maganin da ya dace da ita ba. Ganin kanta na girma ya sa Gwaggo Habi ta ce wai ciwon kai ne ya same ta. Jummai ta ce ta ga alamu tun ranar da aka haife ta. Daga nan kuma shafe-shafen baƙin gawayi da kwaɓaɓɓen garin magani salamu alaikum. Idan an sa wannan kwana 2 su Gwaggo a taushe shi tas a fito da shi, a maka mata a kai. Gashi gurin ya kuma idan dare ya yi ba na bacci saboda zafin zazzaɓinta da nishi da take yi. Ubanta kuwa ya juya mana baya ya sharari baccinsa mai lafiya har sai na tashe shi zuwa sallar asuba. Kuma a hakan don tsabar rashin tausayi idan jarabarsa ta motsa zai sa in ajiye ta ko ina goye da ita. Kai uwa kam sakayyarta sai Allah. A yau na samu baƙuncin yayata Ubaida tare da 'yan uwan zamanta. Sun zo duba Ummi. Bayan sun gama gaisawa da mutanen gidan a tsakar gida na yi musu jagoranci zuwa ɗakina. Muka fara gaisawa. Na zubo musu ruwa da zoɓo haɗe da kunun aya tun da shigowar la'asar suka yi. Muna ta zuba hira cikin nishaɗi zuwa can da ke rungume a hannun yaya Ubaida ta ce, "Wai me zai hana ki kai yarinyar nan asibiti a duba matsalar ta Amina?" Na yi saurin dafa ƙirji cikin tsoro na ce, "Sassauta murya kar a ji zancen nan in shiga uku." Yaya Ubaida ta harare ni, "To a ji mana, sai menene daga faɗin gaskiya? Idan su jahilai ne, ke ma zama za ki yi cututtuka na kashe miki 'ya'ya a wofi?" Na kaɗa kai, Allah bai yi nufin rayayyu ba ne Yaya Ubaida. Na ba ta amsa, mai bi mata ta amshe. Idan da haka da sakaci ma irin na mutanen gidan nan, don me za ki biye musu ki zama irinsu tunda ba za su taɓa canzawa ba? Na magana ce sanɓare a bakinki, ba za ki iya faɗi ba saboda kin riga kin bari sun maishe ki tattaka. Don Allah ku dubi yadda ta zama daga ita har 'yarta na buƙatar ganin likita. Na shi ne muke son ki fahimtar da mu. Idan ke ba za ki iya zuwa asibiti ba, ni zan ɗauke ta in kai ta wajen likita. Don wannan girman da kanta yake yi ba. Idanuwana suka ciko da ƙwalla na ce, "Sun fa ce wai ba matsalar asibiti ba ce, shafar aljanu ce." Gaba ɗaya suka rabka salati tare da faɗin, "Aljanu kuma?" Eh, haka na ji suna ta faɗi. Ƙarshen sati zai sa a kai mu gidan mai ba da maganin iska a amso mata taimako. Ta rinƙa girgiza kai cikin matuƙar takaici ta ce, "Wai waɗannan waɗanne irin mutane ne su? Shin Inna ta ji zancen nan? Sun ma zo da su Na'ila shekaran jiya sun duba ta. Ita ma ɗin cewa ta yi da tana da iko da ta kai ta asibitin da kanta. Wannan al'amari da me ya yi kama?" Na share ƙwalla, ni ma na rasa ta.
Wallahi yadda kuka da suka rayu cikin daji waɗanda ba su san gaba ba ba su san bayansu ba, haka waɗannan mutanen suke. Ba abin da suka sani sai take ciki da abinci da shiga shara ba shanu. Sun sa mini ido, sun hana min saƙat. Uwar gidan ta ce, hulɗa da irinsu akwai matsala gaskiya, dole ke Ubaida ku haɗu da su Inna ku nemo mata mafita domin sau nawa muna yunƙurin ganin ta samu sassauci mijinta na wargazawa. Tunda yana da ɗaurin gindi wajen mahaifinmu, addu'a za mu ci gaba da taya ta har mu ga abin da Allah zai yi. Daga ƙarshe suka bani shawarar in haƙura in je mu amso maganin iskan a gwada a gani, da fatan Allah ya kawo waraka. Mun tafi ya duba ta ya fara bayanin cewa lallai matsalar aljanu ne, kuma wai ma har su uku ne zaune cikin kanta. Biyu ne a kan kanta shi ya sa kan ke ƙara girma, amma zai yi ƙoƙarin raba ta da su. Nan take Haruna ya gurfana kamar mai roƙon gafara yana roƙon mai magani shi lallai a raba 'yar shi da waɗannan miyagun aljanu. Gwaggo Dudu ma faɗi take, haba biri yayi kama da mutum. Gaske ko kallon yarinyar nan na yi sai na ji faɗuwar gaba. Ashe bayin Allah ne ke zaune bisa ƙoƙon kanta. Gwara ko a sasanta da su su yi zaman su lahiya in har ba mugaye ne ba. Baƙin ciki ya ƙara lulluɓe ni cikin zuciyata na yi addu'ar Allah ya raba ni da wahala, ya raba ‘yata da wahala. Wannan jaye-jayen ya tsaya muku can. Mai magani ya sa hannu ya amshi Ummi ya damƙi kanta da wasu kafta-kaftan hannayensa ya fara furza mata wasu ruwa ta saka kuka mai ratsa zuciyar iyaye. Har ƙoƙon raina na ji tausayinta ya cika ni. Ƙwalla suka waɗanda ban kula in share ba har Gwaggo ta gani ta ce, ‘yar nema, me na kuka don ana nema wa ‘yarki magani? Yanzu haka ma wurinki ta gado su don Haruna da danginsa kaf babu masu iska. Bata tsaya nan ba ta juya wajen mai magani ta ce, ko ƙarya na faɗi, shin su ɗin na gado ne ko kuma gamuwa ta yi da su wajen yawonta? Ya yi gyaran murya, da alamu na gado ne inna. Ai waɗannan daga gani babu tambaya wajen uwa ta kwaso su. Haruna ya zaburo da jin haka ya nuno ni.